Wani Bafulatani ne, sai mahaifiyarsa ta mutu. Da ta mutu, a ku tsaya, amma bari in ƙarasa baku labarin, sai in baku amsar wancan karin magana, kuma sai in ƙara muku da wani. Shikenan, da ta mutu, to kun san da Sarkin Fawa da Fulani ai akwai alaƙa, saboda siyan shanu a yanka a fawa sun saba, wata ran a ci bashi, wata ran a biya, wata ran a zo a yi rigima, wata ran a ji daɗi a zauna, haka dai suke dai. Kola dai dole dai da Sarkin Fawa da Bafulatani ana tare. Kawai shikenan, sai Sarkin Fawa sai ya zo gaisuwa. Ina zuwa gaisuwa sai zo ya tarar da Fulanin nan ana kuka, sai ya ce sai fa haƙuri, ce ana sai haƙuri, sai haƙuri, sai haƙuri. Sai kai ishe mu da sai haƙuri. Shaniya da ciki da shiki, shaniya da shiki ta mutu muka haƙuri, bare wata inna, bare wata ka ji irin gabo kana Fulani wai sa dan saniya da ciki ma ta mutu haƙuri, bare wata inna dan haƙuri. Su kukan saniyar su ne da ta mutu, ba wai ta ma abubuwa suke ba. To kun ji. To saboda haka akwai wancan na ce muku alhaki kwikwiyo, ko ba haka ba ne? To amsa shine ubangijinsa yake bi, ma'ana ubangidansa shi alhakin. Kamar ɗan kwikwiyo ne, ka san kana kiwon ɗan kwikwiyo, to duk inda mai bashi abinci yake shi, duk inda ko ɗaki ka shiga yana biya da kai, ko ban ɗaki ka shiga ɗan kwikwiyo zai biyo ka, saboda kai kake bashi abinci, kake kula da shi. To karin maganar mu kuma na yau shine, ku saurara ku ji, wannan mai wahala ne. Ala sitiribuƙi, ba ku ji ba ko? Ala sitiribuƙi, sai ku ba mu amsa. To na gode, sai wani makon. Taskar Barkwanci.
Sunana Surayya Aminu.
Kam adda kam yawo take yi tana bin maza gari gari.
Tsararren fim mai zubar ƙwarewar kallo. Matar Waye. Kamfanin gabatar da fina-finai girkakkun yi, Hali Dubu Movies, suke gabatar da sabon fim mai taken
Matar Waye.
Tsarin harkokin gargajiyar yamma, tsarukan sabgogin gargajiyar arewa, ga sabon tsarin gani cikin ƙwararren fim.
Ina ce dai sai ana numfashi sannan rayuwar take gudana.
Matar Waye. A cikinsa da tsokacin rigar wasu Fulani cikin tsarin gabatarwarsu, sukan ɗauko tallan kindirmo daga rigarsu zuwa cikin gari-gari talla.
Dillu kawai.
Matar Waye.
Wai me ke faruwa ne?
Ai shi kenan an yi gamo.
Ruwa ba tsaron kwando ba ne.
Fita!
Duk abin da kika ga na yi na magana auren Raliya, to a tallan nan ta samo shi.
Hajiya Alawiya.
Matar Waye.
Ki da kuɗin me?
Raliya da mijinta.
Ko me ma ni kan dai mata na ɗin ta dawo.
Matar Waye. Hakan na gabatar da waɗannan bayanai. Raliya 'yar Fulani. Matar Waye.
A radu duk duniya babu wanda ya isa yana ni mallaka.
Sunanta Raliya.
Raliya fa kika ce?
Kullin sarƙoƙin kwancewa a ga amsoshin waɗannan tambayoyi.
Sai mun haɗu bayan ka mutu.
Sha'anin gani da amsoshin makallata. Matar Waye.
Ai sai wani ko? Eh.
Matar Waye. Ta auri ɗan sanda, ta auri ɗan canji, ta auri mai unguwa, ashe da sabon gani mai raba gardama.
Salamu alaikum. Na gajiya. Yau ba wa kika je?
Aha! Nufin ka a nan gidan zan raini cikin nan na haife shi?
Matar Waye.
Matsawar baki damun da dukkan abin da na buƙata a wajenki.
Na rantsi da Allah, idan baka sake ta ba sai na fasa ma kanka a gurin nan.
Matar Waye.
Na ce kai awa da zan sa a cire sunanka. Wace irin magana kake?
Tsakanina da ke Allah ya isa.
Matar Waye. Shiryawa Musa Ramos.
Kamar ya zaki zuba?
Mataimakin mai bada umarni Ahmad Dorayi.
Ina zaki je, ina zaki gudu?
Bada umarni Usman Adam. Matar Waye.
Da yawa yaran ba su zarce shekaru 12 a raye ba, sun faru rayuwarsu daga 4 zuwa 11 ko 12. Maza da mata ne, wasu almajirai ne don suna ɗauke da ƙoƙo ko roba ko tasa na bara kuma cikin dauɗa.
Ina ma'abota kallo domin samun nishaɗi da ilmantarwa, ga wani sabon albishir na wannan tashar tamu Matar Waye TV. Idan Allah ya kai mu duk ranar Laraba akwai sabon karatun littafin Hausa mai suna ‘'Ya'yanmu. Shiri ne akan rayuwar iyaye da 'ya'yansu na wannan zamani.
Bakin mutumin da ke riƙe da ɗan birin mai sanye da riga da wando gajere ne abin kifewa da kwando saboda gajarta, mummuna zubin farko, katon kansa kamar shi ya ɗora shi, ya zuba masa birmeman hanci da jajayen idanu game da wawa keken baki mai riƙon wani shaci faɗin wawulo da ke tsakanin dafaffun haƙoransa, abin gwanin kallo fiye da burin.
Sai kuma shirin Taskar Barkwanci.
Sai ya zo ya tara ana sallah, ga liman ya shiga gaba ana sallah, su kuma ga mamu sun bi, in gaya muku sun bi sahu ana bin sa sallah. Ha, sai ya zo ya ce ha, to shi ko mutumin mahaukaci ne, har ya wuce da yar jakarsa a rataye, sai kai ci kai barin dawo, ya za a yi wancan mutumin wancan suna cikin sahu shi kuma ya zarce gaba. Sai je ya ce kai, kawai sai ya zaro wata yar wuƙa, sai yana da wata sharbebiyar wuƙa, sai ya zaro ya zo gurin liman ɗin, sai ce kai, wani irin shashanci ne, ya ƴan uwanka duk suna baya sun jere, kai kuma ka shigo gaba, kai ka fi su kenan, ko ba cikin su.
Duk ranar Alhamis shiri ne wanda ya ƙunshi hikayoyi da karin maganar Hausa.
Wannan shirin za mu riƙa kawo muku ababuwa na ban dariya, ma'ana labararraka na gida da na waje na duk duniya ma na ban dariya. Sannan za mu riƙa kawo muku karin magana, mu ne muku tambaya a kai. Duk mutumin da yake amsawa, in ya amsa kamar sau 4 a sati ko a wata guda, ya amsa mana sau 4 ko sau 5, to insha Allahu akwai kyauta ta musamman.
Domin samun ganin waɗannan shirye-shirye sai ku kasance da mu duk ranar Laraba da Alhamis a tashar Matar Waye TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen tashar Matar Waye TV.
Suna karya kusurwa sai ga wani mahaukaci da suka saba tsokana mai suna Ɗan Ballolo.
Karin maganar mu na yau sai ya ce a ɗauri kashi. Wannan shi ne karin maganar mu na farko, a ɗauri kashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nusaiba Muhammad wacce aka fi sani da Raliya Alawiya a cikin shirin Matar Waye. Ina mai farin cikin sanar da ku gagarumin ofis ɗinmu wanda yake Kano a Sharaɗa Phase 1 kan titin Kwanan Freedom, inda nake tallata muku wannan ofis ɗin namu domin ku kawo tallullukan ku daga ko'ina kuke a faɗin duniya. Ku ɗauki wannan namban wayan domin kawo mana talla don mu saka muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Matar Waye TV ko kuma a cikin shirinmu na Matar Waye. Ku kasance tare da mu masoya, mai talla shi ke riba.